Dangane da yadda mazauna London waɗanda ba 'yan ƙasa ba suke samun kulawa a garin London, mun samu cikakken bayani daga bakin Hajiya Hadiza Muhammad, kasancewar ta daɗe a garin London a matsayinta na wacce ba 'yar ƙasa ba.
To mu kuma da muke nan ƙasan, wallahi ba a barin mu da yunwa. Yau kamar misali baka da gidan zama, za ka je ka kai kukanka. Akwai office da ake kiran DSS office. To idan ka je wurin za su tura ka zuwa ga council. Council ɗin nan su za su ɗauki nauyin neman muku gida gurin zama. A ce temporary accommodation. To temporary accommodation ɗin nan za ku zauna da yara, especially idan akwai yara. In dai duk abin da ya abin ga na yara za a ɗauke shi da gaggawa. To idan mace tana da yaro ɗaya, duk ɗaya ne ko tana da ‘ya'ya 10, za a ɗauki nauyin shi. To sai a sa su a temporary accommodation. Waɗanda ba za su iya siyan gidan kansu ba, za a bar su, za su zauna a temporary accommodation. Daga nan za a kai su council house. Council house ko kuma su nemo musu gida da za su yi haya, amma su za su dinga biya kuɗin gidan nan. To ka gani, sun fi kula da yara da ba su da uwaye. Sun fi kula da in ka yanzu haka in ka ga yaro da bai da uwa bai da uba, wallahi in ka je ka same shi ya ma fi ka gata. Don haka nan na ce alhamdulillah, kuma Allah ya ƙara taimaka wa gwamnatin Ingila.
Shirin Mu Kewaya Duniya ya ƙara neman bayanai akan yanayin bin doka da kuma irin hukuncin da ake ɗauka ga duk wanda ya karya musu dokokin da aka shimfiɗa. Malam Umar Usman Madugu ya yi mana ƙarin haske bisa wannan.
Watan ita kasan doka ko ina ne, ko a gida ne ko a nan, dokoki na da yawa. Walau dokan wajen aiki ce ko walau doka ce ta ƙasan gabaki ɗaya da ya tsara cewa idan ka yi kaza kamar laifi ne mafi girma, ko laifi ne na tsakiya, ko laifi ne da bai taka kara ya karya ba, amma dai akwai wani sakamako da zai biyo baya. To wasu abubuwan a hankali ko a gidan talabijin ko a gidan rediyo za ka kuma ga hira ƙila wani ya yi wani abin ya shahe shi, ta nan za ka gane, za ka koya. Amma akwai manya-manyan dokoki da ka sani, kamar misali dokan dukan yaro ko hakkin mata da sauransu, dokan faɗa akan hanya, dokan ka kalli wani ka ƙasƙastar da shi saboda wani halitta nashi ko yanayin aiki ko kuma wani abu dai da yake da shi na da ya sa shi da zai mai ciwo. A duk waɗannan abubuwan za ka sani cewa idan kai ka san cewa akwai sakamako da zai biyo baya. A bari takaitaccen bayani kaɗan misali kan kamar baƙo shine kamar maganan harkan hawa abin hawa na 'yan kasuwa, a mota kenan ko jirgi. Idan ka hau mota baka da isassun kuɗi, aka zo aka bincika a ciki aka gano cewa baka da isassun kuɗi, akwai haraji da za a caje ka fiye da asalin abin da ya kamata ka biya na yanayin wannan tafiya naka inda za ka je. So idan ya kasance cewa baƙo ya zo kuma shi bai sani ba, akan yafe mai saboda baƙo ne. Saboda da zaran an tambaye shi ina yake zaune, idan hotel ya ce yana zaune za su san cewa baƙo ne. Idan kuma ya ce musu shi baƙo ne, za su tambaye shi yaushe ya zo ƙasan, in ya faɗa. Idan misali ya ce musu jiya na zo ko shekaran jiya na zo, kaga sun san cewa bai sa a ci ya ɗauki lokacin da ya san wannan dokan ba. Idan kuma misali ce watan shi ɗaya ko watan shi biyu, kaga bai da wani hujja, dole zai biya wannan dokan saboda ko cikin motan ka hau.
Za ka ga ko cikin jirgi suna rubuta cewa idan baka biya kuɗin daidai kuɗin adadin kuɗin tafiyanka ba, akwai yiwuwar cewa in aka kama ka za ka biya wannan takamaiman kuɗin haraji da za ka biya na karya wannan doka. Amma baƙi suna ɗan sauƙaƙa wa baƙi kan dalilin cewa sun zo ƙasan ba su saba da yanayin ƙasan ba ne. Amma ga ɗan ƙasa baka da wata mafita, dole in aka kama ka dole ka biya wannan harajin da ke dai ba nan take za a ce ka biya ba. Za su anshi sunanka, za a anshi adireshin ka inda kake zaune, sai dai kana zaune gida ka ga an aiko ma da wasiƙa cewa ka je ka biya wannan tara.
Akwai wata doka a garin London da take tasiri a kan iyali wacce ta shafi cin zarafi ko kuma abin da ya shafi duka. An ɗauki mataki mai tsauri a kan iyayen da suke dukan 'ya'yansu ko kuma mijin da ke dukan matarsa ko kuma ya ci zarafin iyalinsa. Malam Umar Usman Madugu ya mana bayanai masu gamsarwa dangane da wannan doka.
Ba zan ce ma ba uwayen da ke bugun yaransu ba. Akwai wanda ke bugu, amma mafi akasari a ɓoye idan abin bai fita ba. Idan ya fita aka san cewa ka bugi yaro, ko misali ka ji mai rauni ya je makaranta ko kuma ya fita wasa wajen abokai, abokai suka gan shi da ciwo a jiki, suka tambaya suka ce mai ya aka yi, irin ko cikin wasa ɗin nan kamar yadda yara ke a gida su ce ai baba ne ya bugan kuma mama ce ta bugan jiya na ji ciwo. Shi kuma ya je gida yana ba da labari, ya ba maman shi ko baban shi labari. To uwar wannan abokin tana iya sanar da hukuma ta ce masu tana da ɗan damuwa kan ɗan abokin ɗanta, saboda ɗanta ya ba ta labarin cewa yaron ya ji ciwo kuma ba sanadiyya ciwon shi daga bugun baba ne. So ita kuma hukuma za ta yi ƙoƙari ta tuntuɓi uwayen yaron ta gani. Ana iya zuwa a nemi gidan a je a ga yaron. Wani sa'in ma idan abun ya kai har ƙwace yaran ake yi daga hannun uwayen. Watan akwai abin da suke ce ma neglect, that is ganganci kenan, ka rashin kula daga uwaye ya kai ga ko da ma ba bugun shi kai ba, ko da yaronka na yawan faɗuwa ne yana jin ciwo ko kuma yana wasa ya buge nan ya buge can, yana iya jawo sanadiyan cewa ƙwace yaro daga hannunka saboda ya nuna cewa kai ba uba ba ne ko uwa mai wanda ya cancanta a bar ma yaro, a bar kullun yaro a hannun shi da har ba za ka iya kula da shi ba kai da ciwo sun za a bar ma shi a hannunka. To ka ji shi maganar yaro kenan, irin hukunci da suke kenan. Babban hukunci shine a ƙwace yaron daga hannunka, a hana ka ganin su, a miƙa su hannun wani. In ya kama sai ka je kotu a yi ta dogon shari'a, a na a bincike a gan cewa idan abu ne wanda ba halinka ba ne kuma aka gano cewa kai ba ka shaye-shaye kamar shan, ba ka yawan shan giya ko kana shan wata ƙwaya da zai kasance cewa ko da an dawo ma da yaron cewa za ka ƙara maimaita halinka, to ana iya ɗan ɗaga ma dokan, sai a sa hukumar da ke kula da hakkin yara ta dinga ziyartar ka ko da bayan sati biyu ne ko bayan sati uku uku, tana ziyartar gidan ta ziyarci yaron ta ga halin da yaron ke ciki. Idan aka ga akwai ci gaba, wani sabon ciwo kuma yaron ya nuna jin daɗi da sauransu, shi kenan sai a ɗauke a daina zuwa. Amma duk da haka nan ba zai goge record ɗinka cewa an taɓa kama ka da laifin jima yaro rauni ba, saboda ko da gaba takan kama wani abu ya faru da wani yaro, za a ɗauko wannan tsohon tarihin naka a ce ai daman ka taɓa muzunta ma yaro. Wani sa'in kuma su kansu yaran ke ɗaukan waya da kansu su kai ƙaran uwayen su ce baba ko mama tana buguna ko tana mun kaza da sauransu, sai hukuma ta shiga tsakani na yara kenan. Sannan Mata kuma suna ba mata muhimmanci sosai a ƙasan nan, saboda suna cewa ba su ga dalilin zai sa a ce akwai bambanci tsakanin namiji da mace ba, ko da a wurin aiki ne kuwa. Indai har namiji zai iya yin aiki, to ba dalilin da zai sa a ce ma mace ba za ta yi ba. So har ma ya kai ga cewa a ce wai kai kana namiji wani abu ya haɗa ka da mace, ka sa hannu ka ɗaga hannu ka buge ta, kuma a ji labari cewa hakan ya faru, ko kuma ta kai ka ƙara da cewa ai ka buge ta. To 'yan sanda za su kama ka, za a ɗan tsare ka, sannan a yi bincike a ji dalilin da ya sa ka buge ta. Ka ji mata rauni ko baka ji mata rauni ba, sannan ita kuma tana so ta ɗaukaka ƙaran abun sosai har a kai gaban kotu. Idan ta ce ta yafe ma cewa ba za ta ɗaukaka ƙara ba, hukuncin da 'yan sanda suka ɗauka na kama ka suka baka kashedi cewa ka ƙara, in aka ƙara kama ka har gidan yari za ka iya zuwa saboda wannan laifin da ka yi, shi kenan ya wuce. Amma kuma shi ma ba zai shafe ma tarihin cewa ka bugi mace ba, saboda ko da ka raba da wannan baiwa Allahn, idan gaba ka ƙara haɗuwa da wata, wani abin ya haɗa, za a ce ai lokaci kaza da lokaci kaza ma halinka ne ka yi kaza. Saboda haka za a ɗauko wancan tsohon laifin a haɗa da wannan sabon laifin sai a kai gaban alƙali. Shi kuma alƙali shi zai hukunci abin da ke daidai kai. Amma mafi akasari dai gidan yari ne, ba kuɗi za ka biya ba. Shi ma cin zarafin wani suna ɗaukar shi da muhimmanci sosai. Watakan misali idan ko da rikici ya haɗa ka da wani sai ka buge shi ka ji mai rauni, sai ka bar wajen, kuma ya ɗan ya san ka, ya kai ƙara wajen 'yan sanda ya faɗi kamanninka, za a bi ka a gano inda kake, a kama ka, a je 'yan sanda su bincike ka, su ɗauki naka gefen labari, su ji me ja hayi abin ya kai ga haka nan. Wasa idan ya je kotu, kotu za ta iya umartar ka cewa ka biya shi wasu ɗan diyya haka saboda wahalan da ya sha na ciwo da jinya da ya yi da sauransu. Wata sa'i kuma suna iya dubawa su ga cewa idan abun bai kai ya kawo ba, bugun ba wani tsanani ba ne, ko kuma faɗa ne tsakanin ɗan adam da adam dama yakan faru, za a ma kashedi, su ƙwaƙƙwaran kashedi sosai, a ce ma kada ka ƙara, kuma ba a ma so a ganka wasu ƙafa takin ƙafa kusa da wannan mutumin. Idan aka yi farkon mutumin ya kai ka ƙara, za a kai ka gaban alƙali, alƙali ya hukunta ka. Idan kuma baka ma san mutumin ba, haka nan abin ya faru, aka ba da kwatancin ka, aka baka misalin ka, za su yi ƙoƙari a kyamara da aka sa, a kyamarori da aka sa, na'urori da aka sa masu ɗaukan mutane hoto, ko da an yi wani abu na ɓarna a waje mutum ya gudu, za a sa a bi diddigi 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 a ga har lokacin da ka zo, lokacin da ka bar wani hanya ka bi ka tafi, me ka yi bancin nan, ina ne wajen ƙarshe da ka ziyarta bayan ka aikata wannan laifin. To wannan hanyar za a bi a gano, ko da ko zai ɗauki tsawon shekara ɗaya ne za a bi a gano wannan abun. Shi ma ɗin ya danganta ga girman laifin. Idan laifin bai kai babba ba wanda ba sai an sha wahala, gwamnati ta sha wahala ta kashe kuɗi ta yi wannan ba, za a baka haƙuri. Kuma hukumar 'yan sanda da ke wannan rukunin za su gaya ma cewa za su iyakacin ƙoƙarinsu cewa su ga sun gano wannan mutumin kuma an hukunta shi yadda ya kamata. Kuma sanin haka yakan sa mutane su ma kiyaye. Kai kanka a matsayinka na ɗan adam ba za ka ji daɗi ba ka kalli wani saboda sana'a ta yi ko kuma halitta da Allah ya mishi ko kuma wani abu ka ƙasƙantar da shi, sai ga kai kanka baka ji daɗi. Mutane ma da ke wajen da suka kalle ka, wani ma zai kalle ka ya gaya magana da kai kanka za ka ji cewa abin da kai ba daidai ba, kuma ka ba wannan mutumin haƙuri.
Shirin Mu Kewaya Duniya ya sake tambayar Malam Umar Usman Madugu akan yadda suke bin dokokin da aka shimfiɗa a wannan gari. Shin a matsayinsu na musulmai akwai dokar da ta saɓa da addininsu ko kuwa babu? In har akwai, wacce hanya suke bi wajen kare kansu?
Ka san shi addini ma yana tafiya tare da zamani, kuma shi musulunci sauƙi gare shi. Shi ne duk da Allah ya aje ka, ya danganta ga yanayin wajen da kake. Akwai wasu abubuwan idan a gida ne za ka iya yi, amma idan ba a gida ba ne, ko da addini ya ce kar ka yi, amma saboda yanayi hali da ya kama, Allah Gafurur Rahim, ba za a kama ka da wani laifin ba saboda ba da son ranka ba ne ka yi wannan abin saboda yanayi. Amma maganan zaman iyali, ai ko ina ne wannan dangantaka ce tsakanin miji da mata, kowane kuma ɗan adam da irin halinsa. Kuma a daman ko da addini ya ce ka tsare iyalinka, ka ɗora su kan hanya, ba ana nufin ka sa tsauri ba sosai. Abin da bai taka kara ya karya ba, ba saɓa ma Allah aka yi ba, ba wani abu aka yi ba, wannan duk abu ne na halin ɗan adam. So abu ne da za ka iya gyarawa tsakaninku ciki, ba sai wani ya ji ba za su hana ka ba. Abin da kawai suke cewa su a ƙasan shine ka bugi mace ko kuma ka toshe mata hakkinta, abubuwan da ke nata wanda ko a addinance ba a yarda da wani ba, in dai abu hakkinta ne ya kamata ka ba ta hakkinta. So shine ba su yarda da shi ba. Amma ɗan ta ce misali kamar maganan aiki, ta ce za ta yi aiki, ka ce ba ka so ta yi aiki. Kuna iya yarjejeniya tsakaninku idan za ka iya ba ta ɗan wani abu da zai dinga shiga hannunta ko su ta yi sana'a ko wani abu, kuma ka fahimtar da ita cewa ƙila saboda dalili kaza in ta yi aiki ba za ta iya samun daman kula da yara ba saboda yanayin ƙasan da sauransu. Wannan duk tsakaninku ne. Amma bai da wani bambanci yadda kake al'adanka na addininka da rayuwanka na aure a can, shi ma za ka iya yin shi a nan ɗin, shi ma ba wani bambanci.